Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin martanin da sabon shugaban ƙasar ta Nijar na juyin mulki, wato Janar Abdurrahman Tchiani, ya mayarwa ƙungiyar ta ECOWAS da take yunƙurin ƙwatar mulki da ƙarfin soji. Za ku ji irin farcin da shugaban ƙasar, wato Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi. Haka zalika kuma za ku ƙara jin a karon farko yayin da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar, wato Muhammadu Bazoum, wanda sojoji suka masa juyin mulki, ya sako wani wasiƙa yayin da aka wallafa a Washington Post. Haka zalika za ku ji irin furucin da tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum, yake yi yayin da yake kiran Amurka da ta kawo masa ɗauki. Kuma kazalika Bazoum ya bayyana ne akan cewa an yi garkuwa da shi, kuma kazalika har yanzu yana tsare a hannun waɗanda suka yi garkuwa da shi ɗin. Haka zalika kuma masu sauraro, za ku ƙara jin yadda dubbannin Nijarawa suke ƙara kira ga shugabannin ƙasar Rasha da su kawo musu ɗauki domin ganin an tabbatar da mulkin soji a ƙasar ta Nijar ba tare da an dawo da mulkin fararen hula ba. Sannan haka zalika za ku yadda ƙungiyar ta ECOWAS ta tura jakadu ƙasar ta Nijar domin tattaunawa tsakanin sojojin juyin mulki da kuma ƙungiyar ta ECOWAS domin samar da maslaha ba tare da an yi amfani da ƙarfin soji ba. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bari dai mu fara da furcin da tsohon shugaban ƙasar ya yi, wato Bazoum, da ya nemi taimakon Amurka da kuma ƙasashen duniya, kamar yadda gidan jaridar BBC Hausa suka wallafa a shafinsu na intanet. Hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ya roƙi Amurka da duka ƙasashen duniya da su taimaka wajen mayar da ƙasarta ta Nijar kan tsarin mulkin dimokuraɗiyya bayan juyin mulkin da aka yi a makon jiya. Cikin wata maƙala da ya rubuta a jaridar Washington Post, shugaba Muhammad Bazoum ya ce ya rubuta maƙalar ce a matsayin wadda aka yi garkuwa da shi. Rashin kwanciyar hankali na ƙara ta'azzara a ƙasar da ke yammacin Afirka tun bayan hamɓarar da shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum. A ranar Alhamis shugaban da ya jagoranci juyin mulki ya sanar da kiran jakadunsu gida daga ƙasashen Faransa da Amurka da Najeriya da kuma Togo. Cikin sanarwar da ya yi a gidan talabijin na ƙasar ya ce aikin da waɗannan jakadu huɗu ke yi ya zo ƙarshe. Nijar dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke samar da sinadarin uranium, kuma wata babbar hanya ce ga cirani daga arewacin Afirka da kuma Mediterranean. A maƙalar da Bazoum ya rubuta, shugaba Bazoum ya yi gargaɗi cewa matuƙar aka yi nasara kan wannan juyin mulki, to hakan zai iya haifar da mummunan sakamako ga ƙasarmu ta Nijar da kuma yankinmu, haka zalika da ma duniya baki ɗaya, matuƙar aka ƙyale sojojin suka ci gaba da mulkar ƙasar tamu ta Nijar. Dole mu yi yaƙi domin kare abin da aka samu a kai, ciki har da tsarin dimokuraɗiyya da ake zaɓe da kuma mutunta doka da oda, wanda kuma ita ce hanya guda da za mu samu ci gaba mai ɗorewa da yaƙi da talauci da kuma ta'addanci, kamar yadda tsohon shugaban ƙasar, wato Bazoum, ya wallafa a shafin Washington Post, kuma yadda BBC suka ƙara wallafawa muku muke karanto muku rahotannin. Haka zalika ba za a taɓa mantawa da goyon bayan da mutanen da suka nuna ba a wannan mawuyacin lokacin mai cike da tarihi. A ranar Alhamis dubbannin mutane suka fantsama kan titunan Yamai, babban birnin ƙasar, a wata zanga-zangar zaman lafiya da ta gudana domin nuna goyon baya ga mulkin soji. Sun yi tir da matakin da ƙasashen Afirka ta Yamma suka ɗauka da ECOWAS na kakkaɓawa ƙasar takunkumin kuɗi da na kasuwanci. Bazoum, wanda shine shugaban Nijar na farko da ya gaji wani kan tsarin dimokuraɗiyya, yana tsare har yanzu ƙarƙashin kulawar dakarun da suka yi masa juyin mulki a makon jiya, wanda aka ayyana Janar Abdurrahman Tchiani a matsayin shugaban ƙasar. Tabbas dai tun da aka yi awon gaba da Bazoum bai yi wani rubutu ko kuma wasu kalamai wanda suka ratsa zuciyar al'umma ba sama da wannan, musamman ma dai a yadda ya bayyana akan cewa fa garkuwa da shi aka yi tare da kwatar mulkin, kuma kazalika yana kiran ƙasar Amurka da kuma ƙasashen duniya da su dawo su tabbatar da tsarin yin dimokuraɗiyya a ci gaba da yin zaɓe a ƙasar ta Nijar. Sai dai shi kuma sojojin mulkin Nijar sun gargaɗi ƙasashen ECOWAS akan yunkurin kwatar mulkin soji da suke yunkurin yi. Kamar yadda sabuwar gwamnatin sojin Nijar ta ce za ta mayar da martani ba tare da ɓata lokaci ba Ga duk wata takala ko yunƙurin takala daga ƙasashen yammacin Afirka. Gargaɗin ya zo ne kwana 3 kafin ƙarewar wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta ba wa Nijar ɗin na dawo da ƙasar kan turbar tsarin mulki, wanda dai ranar Monday shine ranar ƙarshe da ECOWAS ta ba wa ƙasar sojojin da suka yi juyin mulkin. Ranar Monday wa'adin zai cika da ko su dawo Bazoum da mulki tare da bashi haƙuri ko kuma dai su fuskanci fushin ƙungiyar ta ECOWAS. Shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya mai da martani akan cewa ba za su zuba ido a dinga sanya musu takunkumai ba. Sojoji sun ce sun soke wasu yarjejeniyoyin soji da aka kulla tsakanin shugaba Bazoum da Faransa bayan sun karɓi ikon ƙasar. Jakadan Nijar a Amurka, Kyari Liman Tunkwiri, wanda sojoji suka kora, ya ce idan Nijar ta durƙushe to baki ɗayan yankin Sahel abin ya shafa, sannan yankin zai fuskanci babbar matsala. Idan kuwa har aka samu matsala a yankin to ƙare ƙasashen ma zai yi matuƙar wuya. Cikin muƙalar da ya rubuta a jaridar Washington Post, shugaba Bazoum ya ce an yi garkuwa da shi, inda ya kira ga Amurka da masu sauran ƙasashen yamma akan su taimaka a dawo da ƙasar kan turbar tsarin mulki. Sai dai kuma har yanzu dai dubbannin 'yan al'umma, musamman ma 'yan ƙasar ta Nijar fa, su kawai sun ce cewa gwara soja ya ci gaba da mulkin ƙasar, kuma kazalika ba sa fatan a ci gaba da mulkin dimokuraɗiyya, musamman dai suna tunanin cewa tabbas idan sojoji suka ci gaba da mulkar ƙasar to fa dole ƙasar Faransa za ta bar ƙasar ta Nijar. Kuma kazalika asali ma dalilin da yasa dubbannin al'umma suke goyon bayan sojoji da suka yi juyin mulki saboda a tattara wa ƙasar ta Faransa ina ta ina ta bar ƙasar, tare da su kulla dangantaka da kuma alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu da Rasha kamar yadda aka kulla a sauran ƙasashen da sojoji suka samu nasarar juyin mulki kuma Rashin ta sa musu hannu, har yanzu suna nan daram ɗau akan kujerar mulkin su, tare da koran Faransawa a ƙasar tasu baki ɗaya, musamman irin su Mali da kuma Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Traore. Dubbannin al'umma sun fito suna nuna goyon bayan mulkin soji ta CNSP tare da ƙarfafa musu gwiwa, sai dai kuma suna ganin cewa magoya bayan Bazoum suna ganin cewa sojojin da suka yi juyin mulki ne dai suke zuga al'umma da su fito su dinga nuna wa duniya akan cewa suna goyon bayan kifar da gwamnatin fararen hula da aka yi a ƙasar ta Nijar. Faransa dai tana ƙara yin Allah wadai tare da kira da kuma jan hankali da kuma gargaɗi ga masu yin zanga-zanga da kar su sake su ƙara taɓa mata ofishin jakadancinta wanda yake Niyami. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan. Haka zalika a yanzu dai a halin da ake ciki ana nan dai akan teburin sulhu, yayin da tsohon shugaban ƙasar wato Janar Abdulsalami da kuma sarkin musulmai Sultan Abubakar suka garzaya ƙasar ta Nijar domin tattaunawa da sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin fararen hula domin a san inda aka dosa ba tare da sai an yi amfani da ƙarfin soji ba, domin tabbas idan aka ce za a yi amfani da ƙarfin soji to yaƙi ne zai iya ɓarkewa tsakanin Najeriya da kuma ƙasar ta Nijar, yayin da kuma ake tunanin cewa ba fa lallai ba ne Rasha ta ƙyale. Bisa dai masu sauraro, muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan irin furucin da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum ya akan cewa an yi garkuwa da shi, da kuma matsar idan aka bar sojoji suka ci gaba da mulkar ƙasar ta Nijar to za su iya mayar da ƙasar ta mutu shima baya da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki. Shin masu sauraron, kuna goyon adawa da Bazoum ko kuma sojoji su ci gaba da mulkar ƙasar ta Nijar?